Turƙashi, wato dole ƙanwar naƙi. Jama'a, Iran fa tana cikin nasara kace-kace. Wallahi jajircewar da Iran ta yi, ta tsaya aka ci gaba aka yi gumurzu har aka kai matakin da aka kai a wannan lokaci da ake ciki. Wallahi ba ƙaramin nasara ba ne ba. Wato tabbas matsoraci ba shi zama gwani, ko wane ne ko ɗan wane ne shi. Idan ba ka da tsoro, ka tsaya ka jajirce, ka jajirce, ka tsaya tsayin daka a kan gaskiyarka, in Allah ya yarda da sannu za ka yi nasara. Jama'a, abin mamaki, a yanzu haka ƙasar Dubai, wato United Arab Emirates kenan, ta dawo daga rakiyar Amerika, ta zo tana neman sulhu, ta nemi sulhu a wajen ƙasar Iran. Ƙasar Dubai ta nemi sulhu a ƙasar Iran. A yanzu haka halin da ake ciki, ƙasar Iran ta nemi sulhu a wajen Iran, ta tabbatarwa da ƙasar Iran cewa wannan abubuwan da yake faruwa na yaƙe-yaƙe da ake yi, wanda ya kai ga yanzu haka tattalin arzikin ƙasar Dubai yana ci gaba da yin ƙasa. Mutane an rage shiga ƙasar Dubai, an rage sa hannun jari akan al'amuran ƙasar Dubai, ta kai ga tattalin arzikin ta ya ci gaba da yin ƙasa sakamakon wannan yaƙe-yaƙe da ake tsakanin Amerika da Iran, wanda ta kai ga Iran ɗin tana kaiwa ƙasar Dubai mugayen farmaki, wanda ya kai ga ƙasar Dubai ta yi asarar dubban miliyoyin daloli, ta rasa abubuwa da yawa. Yanzu haka ƙasar Dubai ta miƙa wuya, ta tabbatarwa da Iran cewa ba za ta ƙara ba wa Amerika goyon baya ta kai wa Iran hari ba. Sannan kuma duk wasu abubuwa, duk wasu kuɗaɗenta da yake hannunta, yanzu haka ma kai tsaye ma Dubai ta fara ba da wa'annan kuɗaɗen, ta bayar da su da yawa, wanda ta ce za ta haɗa kai da ƙasar Iran a yi zaman lafiya, a yi abubuwan da ya kamata. In Allah ya yarda jama'a, za mu kawo muku ƙarin bayani sosai akan wannan bayanin a yanzu. Sannan baya ga haka, ita kanta Amurka ɗin, shi kansa Donald Trump yanzu haka ya yi sanyi, ido rufe neman yacce za a gama sulhuntawa da Iran yake. Ya yadda ƙasar mamaya, Benjamin Netanyahu shugaban ƙasar mamaya a gefe. Yanzu haka an dawo kan teburin sulhu, ya rarrashi ƙasar Iran a zo a zauna a tattauna ba tare da ma wani an sawo ƙasar mamaya a ciki ba. A yanzu haka mutumin da idan ba a manta ba, shi Donald Trump ɗin shekaran jiya ya fito ya ce zai kai wa Iran hari, mummunan harin wanda ba za ta taɓa, wanda Iran za ta yi mamakin harin da za ta kai mata, zai gigita Iran. Wanda daga bisani daga baya ya zo ya ce ai ya dakata da kai wannan harin, duba da Iran ta fito ta bayyana cewa idan aka kai mata hari, to ita kuma za ta gigita Amerika da ƙawayenta, sai duniya ta yi mamakin irin harin da za ta kai. Wannan yanzu haka ya sa shi Donald Trump ya yi mama ya dakatar da wannan kai harin, ya ce wai ai Iran ta yadda za a yi sulhu, wanda Iran ta fito ta ƙaryata. To yanzu haka abin da a halin da ake ciki a yanzu haka, maganar sulhun, Donald Trump ya fito ya rarrashi Iran, ya rarrashi Iran, ya yadda da cewa buƙatun Iran duk da yake take nema, Iran za a biya wa Iran buƙatunta, wanda shi ma za ku ƙara jin ƙarin bayani akan haka. Sannan amma ita Iran in an biya ta wannan muradun nata, za ta buɗe mashigar Hormuz. Yanzu wannan halin da ake ciki kenan, amma a yarjejeniyar Iran, mashigar Hormuz kawai za ta buɗe. Batun makamashin uranium na Iran da take haɗa nukiliya da shi, shi wannan sai nan gaba. Za inda yiwuwa za a ƙara tattaunawa, wanda bai yi wannan batu da ake ciki bai wa ƙasar mamaya daɗi ba ko kaɗan. An bar ma ƙasar mamaya a gefe, Ba ita a ciki, an bar ta a gefe kamar kunne. Yanzu shi Donald Trump ya gaji kaɗa'an, ya gaji da wannan abubuwan da yake faruwa na yaƙe-yaƙen nan, saboda ya ga alamun yanzu ba nasara zai haifar ba zai haifar masa ɗa mai ido ko kaɗan ba. In Allah ya yarda, jama'a, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin masu kawo mana rahoto, wato Ali Suwaga, a ji ƙarin bayani akan waɗannan maganganun da na yi, insha Allahu.
A bisa dukkan alamu dai ƙasar Dubai ta nema kanta mafita, ba akan komai ba saboda ta tabbatar da cewa ƙasar Amerikan ba kare ta za ta yi ba. A daidai lokacin da ta fuskanci cewa tattalin arzikinta yana neman karyewa, kuma jama'an da suke ƙoƙarin zuwa ƙasar ta yawon buɗe ido sun daina zuwa, kuma sannan dubunnan mutane da suka sa hannun jari a cikin ƙasar sai zarewa suke yi. Komai wanda yake tafiya a ƙasar Dubai da ya janyewa yake yi. To ita da kanta ta yi tattaki ta tafi har Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta je ta zauna kuma ta ba da haƙuri, sannan kuma ta tabbatar da cewa hakan ba zai taɓa faruwa ba. Mai ne ba zai taɓa faruwa ba? Ba za ta taɓa bari a kai hare-hare daga ƙasar Amerikan ba, kuma ba za ta sake ba Amerikan wata dama ta kai mata hare-hare ba. Amma abin da take so, Jamhuriyar Musulunci dan Allah kar ta kai mata hari. Jamhuriyar Musulunci ta amince da wannan. Ƙasar Dubai ta sakar wa Jamhuriyar Musulunci kuɗinta wanda ta riƙe mata, wanda ta sa ƙasar Amerikan ta riƙe mata shi. Asali ma a cikin jirgin da ya je ya sauka a ƙasar a Jamhuriyar Musulunci akwai dala miliyan 10, biliyan 10 ta Jamhuriyar Musulunci, wanda kuɗi ne mai yawa, amma cash. Wannan jirgin ya tafi da kuɗi cash a hannu, ya je ya ba Jamhuriyar Musulunci, kuma sannan sun tattauna da Jamhuriyar Musulunci. Idan kuka tsaya kuka duba fa, a yanzu a Middle East fa ba fa American ce super power ba, kuma sannan ba ƙasar mamaya ce super power ba. Ƙarfi da yaji Allah ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci, ta karɓa kuma ta kwata, sai abin da ta so ake yi. Yau ga ƙasar Dubai nan ta zo ta sunkuya, ta durƙusa, ta ce dai wani hari nan gaba ya tashi da ƙasar ta babu shi. A haɗa baki da ita a kai wani hari babu shi, amma dan Allah suna neman Jamhuriyar Musulunci kar ta ƙara kai musu hari, kar ta ƙara kai musu hari, saboda ba su da abin da za su kare. Ba su ba, ƙasar Amerika ɗin ma ba abin da za su kare kansu. Shi yasa a rayuwar nan ko ka gina wa kanka, ka yi wa kanka madogara, ya fi ka ce kai ka mallaki kaza, ka mallaki kaza. Na tabbatar da cewa duk duniya a Middle East ba inda ya kai ƙasar Dubai kuɗi. Shi yasa suka zama mutane masu alfahari, masu ji da kai, masu fariya da kuɗi, wanda suna ganin cewa kuɗi zai iya musu komai. To cikin ikon Allah yau sai ga missile nan ya taso, ba abin da yake tare shi, sai ya ta kai ta kawo an ƙaurace wa Dubai gabaki ɗaya. To fa yanzu komai ya riga zo ƙarshe. Jamhuriyar Musulunci ta ɗau musu alƙawarin ba za ta sake kai musu hari ba, muddin ba su haɗa baki da ƙasar Amerika ta kai musu hari ba. In kuma suka haɗa baki ta kai musu hari ba, to ita ma fa za ta kai musu hari. Su kuma sun ɗau alƙawarin cewa ba za su bar ƙasar Amerika ta kawo hari ta ƙasar su ba, amma suna buƙata a bar su su ci gaba da neman abu, wato su ci gaba da tafiyar da kasuwancin su har duniya ta yarda da su, a dawo a ci gaba da harkoki irin na da, saboda ƙasar Dubai ta ɗauko karyewa ga baki ɗaya, ta ɗauko karyewa, ta kai ta kawo gudun ƙasar ake saboda tashin hankali. To fa amma yanzu ya riga ya ƙare. Jamhuriyar Musulunci ta zama uwa, kuma ta zama jamhuriyar Musuluncin ko ana so ko ba a so, kuma ta karya ƙasar America a Middle East, kuma ta karya ƙasar mamaya a Middle East. To kaga Dubai ta fito, wanda ita ce ake ganin cewa 'yan lele, ita ce ake ganin ƙaramar Isra'ila, ita ce wacce ake ganin ƙaramar Isra'ila. Yau ita da kanta ta je ta yi baya, ta manta da ƙasar America, ta manta da ƙasar mamaya, ta je ta nemi baya, ta je ta yi baya, ta sunkuyar da kanta an bata. Sauran ƙasashen ma kuma za su biyo baya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ki, ya ƙara miki daraja. Ubangiji Allah karya maƙiyanki, Allah kuma ya ɗaura su a kansu. Jamhuriyar Musulunci kenan, a ci gaba da addu'a jama'a. Alhamdulillah jama'a. Daga barazana sai ga Jamhuriyar Musulunci ta zama zakanya, kuma ta zama super power Middle East baki ɗaya. Akan me? Barazana kawai ta baki. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya, ko kuma in ce jiya, Trump ya yi alkawarin cewa zai babbaka Jamhuriyar Musulunci baki ɗaya, zai babbaka ta. Haka kwatsam daga baya kuma sai aka ce Trump ya janye, wato Trump ya janye kai wannan hare-haren, ya dawo a yi zaman sulhu. Wato wai Iran ta neme shi ta yi zaman sulhu, duk da dai ba ita ta nema ba, amma shi ne ya tura bukatun duk wani abin da Iran take buƙata ɓangaren yarjejeniya wanda aka yi American ta yarda da shi, ta ki yarda da shi. Ita da kanta kawai ta ce ta yarda daga wannan kara, ta yarda. Ba fa barazanar Trump ba ce, ko kuma harin da aka ce za a kai masa ba shi ba ne fa. Barazanar da Iran ta yi kadai shine ga baki ɗaya girgiza duniya, kuma ya girgiza ƙasar America, kuma shine take ta kawo Trump da kansa ya ce Ya fasa kai harin, kuma sannan ya amince da yarjejeniyar zaman sulhu, kuma ya amince da bukatun Trump. Wani irin barazana Iran ta yi? Daidai lokacin da Trump ya fito yana ihun zai kai hari, nan take Jamhuriyar Musulunci ta nuna mai cewa idan ka kai mana hari, za mu kai hari ba ma a yankin Middle East ba, za mu kai hari har cikin Europe, har Turai sai mun kai hari. Kuma sannan abin da ƙara jijjiga su, sannan sai suka ce za mu kai hari kamfaninnukan Elon Musk. Elon Musk mai kuɗin nan fa, duk wani kamfaninnukansa da suke yankin Middle East duk sai mun tayar da su. Kuma sun tabbatar da cewa za su iya. To me ya jawo Elon Musk a ciki? Saboda kun san cewa ya taɓa ba da tauraron ɗan adam ɗinsa, ɗan tauraron ɗan adam style ɗinsa, aka so a yi amfani da shi daidai lokacin da za a yi zanga-zanga a Jamhuriyar Musulunci. To Jamhuriyar Musulunci ta lalata shi, to tun daga nan ta sa mai ɗan ba. Kuma ta ce, ya ce bayan lalata wannan kadarorin na Elon Musk, ko kuma ce kamfanin nan nasa, da kuma bin kadarorin ƙasar Amerika gabaki ɗaya, sannan kuma akwai barazanar rufe Bab el-Mandeb, sannan kuma da kai manya-manyan hare-hare inda ba a yi tunani ba. Jama'a, kun san fa harin da aka kai Jordan, da harin da aka kai Bahrain, da harin da aka kai Kuwait, ba ƙaramin girgiza ƙasar Amerika yayi ba. An musu ɓannar da ta wuce tunanin mai tunani, musamman harin da aka kai Jordan. An musu ɓannar da ina tunanin sun je sun gama ajiye makamai, sun jibge makamai, iya makamai, Jamhuriyar Musulunci ta lalata shi, sannan kuma ta je ta lalata wanda aka ajiye a ƙasar mamaya, nan ma ta je ta lalata wannan. To me ya saka? Na irin yarjejeniya ne suka karɓa na Jamhuriyar Musulunci? Shine yarjejeniya na farko, duk wasu kadarorin ƙasar Amerika za a ƙasar Jamhuriyar Musulunci za a sake ta, za a sake shi wanda suka riƙe. Sannan kuma za a cire mata takunkuminta, za ta ci gaba da kasuwancinta. Amerikan ta ce ta yadda. Sannan kuma dole a dakatar da har-haren da ake kaiwa Lebanon, kuma dole ƙasar mamaya ta fice daga Lebanon wasu yankuna, nan ma ta ce ta yadda. Sannan kuma dole a sa 'yan Gaza a ciki, nan ma ta ce ta yadda. Ba a yi shawara da ƙasar mamaya ba, Netanyahu ba, duk da dai ya fito ya fushi, ba a yi shawara da shi ba. Sannan kuma kai dukkan dai wani abin da zai zama taskaro ne wanda ƙasar Amerika ta ƙi yarda da shi, sai da Jamhuriyar Musulunci ta miƙa shi, sannan kuma ta ce ta yarda. Amma fa har yanzu Jamhuriyar Musulunci bata amince akan dakatar da matakin nukiliyan ta ba, wato uranium ɗinta wajen miƙa shi, kuma ta dakatar da shirin ta nukiliya ba. Kawai Jamhuriyar Musulunci dai ta yarda da cewa za ta buɗe bakin ruwan Hormuz, za ta buɗe bakin ruwan Hormuz. Saboda mi? Saboda shi lalle ilalla Trump ya tabbatar da cewa idan aka ci gaba da wannan faɗan, to ya tabbatar da babu nasara, saboda sun fara sun ga babu nasara ne, kuma idan suka ce za su ci gaba, za a ci gaba da karya su ne, da kuma karya kadarorinsu, da kuma sa su kunya idan duniya. To ta inda zanga-zanga ta tsaya kenan. Yanzu Jamhuriyar Musulunci ta zama walfawa, sannan kuma ta riƙe kanta, ta jawa kanta yanci, kuma sannan ta kalli wasu ƙasashen nan ma kuma ta sa su yanci. Duk da ƙasashen suna biyayya ga ƙasar mamaya ko kuma ce daga ƙasar Amerika, amma yau gashi cikin ikon Allah ta jawo musu yanci. Dole ne a dakatar da faɗan Lebanon, kuma dole ne su janye su fice, kuma dole ne a bar dakarun musulunci. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a Lebanon da Gaza kaɗai ba, har sai da ta yi magana dakarun musulunci na Yemen kenan. Su ma dole a abu dokokinsu, kuma a bar su su yi abin da suka ga dama, kuma dole a sa ido wajen yadda za su tafiyar da al'amuransu gabaki ɗaya. To idan aka ce Jamhuriyar Musulunci ta tsaya a nan, kun ga ta riga ta riƙe Middle East kenan, ba isa taɓa yaranta ba, kuma dole harkokin kula da ɗaukan yara da ba su training da komai dole ne America tana ji, tana ji, tana gani, bata isa ta hana su ba. To kun ga ko a nan an rusa ƙasar mamaya, ba maganarta, an riga an maida ta baya, sai dai wata ba ita ba, ba ta da wani guri, ba ta isa ta yi wani gate nan gaba ko ta yi wani motsi ba. Muddin kuma ta ce za ta yi wannan motsin, to za a kai mata hare-hare. To a yanzu dai yarjejeniya ta ci gaba da tafiya, amma a yarjejeniyar fa ku ce wai an tilasta Jamhuriyar Musulunci ne. Asali bukatun Jamhuriyar Musulunci ne da aka guja, aka yi ta jan, aka yi ta ja, aka yi ta ja, su ne da suka ga uwar wuta suka tabbatar da cewa da gaske take kuma za ta yi din, shine suka yadda. Sannan kuma yanzu komai yana tafiya normal. Har gobe dai muna cewa Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.
To jama'a, an ji halin da ake ciki game da abubuwan da yake ga faruwa a Gabas ta Tsakiya. Da alama in dai ba kuma wani abin ya kunno kai ko ƙasar mamaya ta dawo ta ƙara bijirewa Amerika da ta ƙara bijirewa Donald Trump ta ƙara kai wa Iran hari ba.
In dai ba ikon Allah ba, wannan yaƙi da alama fa ya zo ƙarshe, jama'a. Dama magana ta gaskiya, wannan duk abubuwan da yake faruwa, wanda yake kunno bala'in nan shine Netanyahu. Shi yake kunno bala'in nan. Sai Donald Trump ya yi sanyi, ya yi sanyi, ya yi ƙasa, yana neman ya kawo ƙarshen yaƙin nan gaba gaba ɗaya. Sai ƙasar mamaya ita kuma ta kunno wuta, ta nuna ba ta yadda ba, ai kaza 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 kaza. Shi kuma Donald Trump, da zarar ƙasar mamaya ta nuna ba ta yadda ba, kaza kaza, ta zuga shi, sai ya hau, sai ya hau, sai abu ya dawo ɗanye, sai a ƙara ci gaba da dawowa fagen daba daga fagen daga. Ba amma babu shiɗaniya irin ƙasar mamaya. Sai kuma su kuma dama kowa ya san cewa ƙasar Dubai, ƙasar Saudiyya, Qatar, wa'annan je Larabawan ƙawayen Amerika ne. Da Amerika ta taso ta ce musu kaza kaza kaza, da base base ɗinsu ake amfani ake kai wa Iran hari, su kuma za su ba da ƙofa bori ya hau, a yi amfani da ƙasashensu a kai wa Iran hari. Kaga ko dole su Dubai su dinga ganin lugudan wuta a wajen Iran. A wajen Iran. To wannan dai yanzu gashi ita ƙasar Dubai ta bayyana cewa ta fito ta rarrashi Iran. Gashi nan za ku ga a hoton nan, za ku ga ministan harkokin wajen Iran da ministan harkokin wajen Dubai an gaisa, an sulhunta, sun yi alkawarin cewa ba za su ƙara ba wa Amerika dama ta kai wa Dubai hari ba. Wannan kenan. Sannan kuma abubuwa, duk wasu abubuwan Iran da yake a hannun Dubai, a shirye ake, komai ma za a mayar mata. Za a dawo a zauna lafiya, a zama ƙawayen juna, a haɗa kai, a zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Wanda in Allah ya yarda wannan muke fata, a ce Jaziratul Arab ɗin nan sun haɗe kansu gaba ɗaya, kada su ba da ƙofa wasu maƙiyansu, maƙiya musulunci, su fito su yi amfani da su suna kai wa ‘'yan uwansu musulmai hari. Wannan shi ne dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa mutanen na Yahudawa nan maƙiyanku ne, ku ƙirƙe su maƙiya. Duk irin daɗin bakin da za su yi muku, ba son ku suke ba. Suna amfani ne da wannan damar su samu abin da suke so su samu daga jikinku. Idan sun gama amfani da damar, damar ta ƙare, za su iya yaƙar ku ko ta wani lokaci. To kuma kun ga abin da yake faruwa kenan. To fatan mu a nan, Allah Ubangiji ya taimaki addinin Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, amin. Assalamu alaikum.